Shine addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma su tsaye su yi sallah yadda aka ce, su ba da zakka yadda aka ce. Wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe, shine addini wanda yake tabbatacce. Ana haka yake cewa qul inni umirtu an abudallaha mukhlishan lahu din, kace ni an umarce ni ne in bauta wa Allah ina mai tsarkake addini a gare shi shi kadai. Haka ne ya ce qul illa abudu mukhlishan lahu dini, kace Allah kadai nake bautawa ina mai tsarkake addini na a gare shi. Sannan Allah ta'ala ya ce munafikai innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, su munafikai suna can ƙuryan ƙuryan wuta za a kai su, can can ƙasan wuta za a kai munafiki, kuma ba za ka taɓa samun mai taimako a gare su ba sai waɗanda suka tuba, suka kyautata, suka kuma yi riko da Allah, suka tsarkake addinin su ga Allah. To waɗannan suna tare da muminai, kuma Allah zai ba muminai lada wanda yake mai girma. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi wanda Bukhari ya rawaito mai lamba ta 52, Muslim ya rawaito mai lamba ta 1599, cewa haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace, ita ce zuciya. Haka nan akwai hadisi wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2564, wanda Abu Hurairah ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah ta'ala baya duba zuwa ga surorinku ko zuwa ga dukiyoyinku, yana yin duba ne zuwa ga zukatanku, kuma yana duba zuwa ga ayyukanku. Haka nan akwai hadisi shi ma wanda Ibn Majah ya rawaito a mai lamba ta 4119 a cikin Kitabu Zuhud, cewa haƙiƙa aiki, shi aiki da kake gani kamar wata jaka ce, idan ƙasan ta yayi kyau to sama ma sai yayi kyau, idan ƙasan ya lalace to sai sama ya lalace. Saboda haka can ƙasa in ya huje da abin da ke ciki tsiyayewa zai, to ƙasan shine ikhlasi. Ko kuma Abu ya tana cewa ita zuciya ita ce kamar sarki, gabbai kuma su ne bataliya. To idan ainihin sarki ya zama mutumin kirki, to bataliyar sama zama mutumin kirki. Idan sarki ya lalace, to sai bataliyar sama ta zama lalatacciya. Saboda haka wannan shine kyautata alaka da Allah, da yin komai dan Allah, da girmama Allah, da kuma yin abin da zai sa mutum ya samu yarda Allah. Duk wannan abubuwan da kaga ana yi a duniyan nan, idan baka samu yarda Allah ba, baka samu gafara Allah, baka samu afuwa Allah ba, baka samu jin kan Allah, baka samu karbuwa daga Allah ba, duk a banza zai tashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya kara lafiya.
Amin, da wa muke magana?
Shaibu Jafar mai manja Kumuriya.
To Shaibu Jafar, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya tafiye tafiye malam, an sha tafiya.
Alhamdulillah.
To malam, Allah ya kara lafiya, Allah ya sa an yi umra karɓaɓɓiya.
Amin, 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 mun gode mai manja.
Yau malam.
To Allah ya taimaka.
Tattauna malam.
To alhamdulillah, mun gode mai manja. To Sha'ibu Jafar mai manja shi ya fara bugowa, kuma muna godiya da marhaba da ya mana dawa daga tafiya. Allah ya sa tafiyar ta zai mana alheri duniya da lahira. Saboda haka mun ga cewa waɗannan su ne, kamar yadda topic ɗin namu ya nuna, shine inganta alaƙa da kyautata alaƙa da Allah subhanahu wataala, da kuma kada mu yi abin da zai ja mana fushinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Umar Abubakar ne daga Birnin Gwari.
To Abubakar, kana lafiya, ya Birnin Gwarin?
Alhamdulillah.
To ya jama'a?
Program ɗin da ake ba live ba ne da Dr. Aminu Daurawa.
Ina jin ka.
Africa TV ne.
Eh, shine, muna jin ka ai, ka bugo ne yanzu Afirka.
Na?
Muna jin ka.
Ba live ba ne, na ga an sa live kuma na ji ba muryar malam ba.
To ya kai kasan muryar da bambancin ta?
Na?
Ina jin ka, kai bayani. Halo? Ko ya ji murya kamar ba ta ba. Wa alaikum salam, wane ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Tunda ka bugo ka ga an ɗauka, ai ka san layin ka bugo. Yana ganin mu daga Afirka TV kuma ya ce kamar ya ji murya ba kamar ba ta bace. Sai mun fito daga garin sanyi ne sosai, ana sanyi a inda muka baro. To Allah ya sa mu dace. So wannan shine abu na biyu a cikin waɗannan abubuwa da suke ƙara alaƙa mai kyau tsakanin bawa da Allah. Mun faɗa abubuwa guda kusan 12. Ciki akwai nuna ƙauna ta gaskiya ga Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Na biyu akwai girmama Allah ta'ala, wa kabbirhu takbira. Na uku akwai kwaɗayin rahamar Allah. Na huɗu akwai tsoron azabar Allah.
Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran Allah dan kwaɗayi da kuma tsoro. Sannan na biyar, al-ikhlas, komai suna yi ne don Allah kawai, don neman yarda Allah, yadda Allah ya ce, yadda Allah yake so, a inda Allah yake so, a gurin da Allah yake so, kamannin yadda Allah yake so, kawai su Allah kawai, abin da Allah yake so shi suke yi. Sannan kuma idan Allah ya bada umarni suna tashi su yin, Allah ya hani suna hanuwa. Idan Allah ya ba su, suna wa Allah godiya, don sun san shi kaɗai ne mai bayarwa. Kuma godiyan nan ta fuska uku: zuciyarsu ta yi godiya, gabansu su yi godiya, sannan su ɗauki abin kuma su aiwatar da shi inda Allah yake so. Sannan Allah ya kawo musu jarabawa, suna haƙuri, jarabawa ce ta ayi ko jarabawa ce ta abari ko mai raɗaɗi ce, suna karɓa. Sannan kuma suna wato tuba in suka yi laifi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, kuna magana da Isa daga Bunkure.
Isa Bunkure, muna jinka.
Ya gani?
Alhamdulillah.
Muna jin hire-hire ko duk inda mana daɗi.
To alhamdulillah Isa, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar daga Qatar.
Abubakar, na zo Qatar ba mu haɗu da kai ba.
Alhamdulillah, ba da ai ban san ba ka tafi Qatar ba.
Ok, Allah sarki, da yake ba daɗewa muka yi ba gaskiya. Ba daɗewa muka.
Ya mun zo mana an gaisa ai.
Eh, ba daɗewa muka yi ba.
Na shi Allah kun zo lafiya kun kuma.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama wucewa za mu yi Saudiya. Irin yan short entry visa ɗin nan suka ba mu ta sati ɗaya.
Na'am, nan ga mala in da za a zo irin wannan ayi shi to ai shi a tare da mu.
Eh, insha Allah za a sanar da ku.
Ƴaƴan ku da ɗaliban ku a nan.
Eh, insha Allah in zan zo, in zan sake dawa zan sanar.
Daga aiki na ba ta akan da aiki na zuwa tana da.
Eh, ana magana akan kyautata alaka da Allah. Cewa duk abin da mutum zai yi, kada ya yi abin da Allah zai fushi da shi, ko ya tsine masa, ko ya la'ance shi, ko ya ce baya son sa, ko ya kore shi daga rahamarsa, ko dinjin kansa, ko afuwarsa, ko kaza. Duk abin da mutum zai yi, kada ya kuskure ya bata da Allah saboda wani. Mafi yawa masu bata da Allah sukan bata da Allah ne wajen burge wani, ko mace ko namiji ko shugaba ko ƙungiya ko ɗariƙa ko wani abu dai ya maka tasiri har ya sa kana iya batawa da Allah, ko matarka kake so, ko dukiyarka, ko son zuciyarka, ko son ranka su sa ka bar Allah ko ka saba Allah ko ka kaucewa Allah. Shine muke magana akai. Cewa duk wata alaka ta banza ce idan ba alaka ka da Allah ta yi kyau ba, duk wata alaka rushewa za ta yi.
Gaskiya ne wannan.
Eh, to shine muka faɗi waɗanda Allah yake so, mun faɗi waɗanda Allah yake so Alƙur'ani da dalilin da yasa yake son su, mun faɗi waɗanda Allah baya so da dalilin da Allah yasa baya son su. Sannan muka faɗi siffofi guda 10 da suke kyautata alaƙa tsakanin mutum da Allah. Ka fi son Allah fiye da komai, ka girmama Allah fiye da komai, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka bauta Allah da ikhlasi, ka bi umarnin Allah, ka hannu da hannun Allah, ka gode wa ni'imar Allah, ka yi haƙuri daga jaraba da Allah ya maka. Sannan ka yi laifi, kai wa Allah, ka ce Allah ka tuba, ka yi nadama.
Na'am,
Eh, to muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Malam, barka da yini.
Lafiya lau, wane ne?
Kana tare da Anas Ambursa.
Anas Ambursa. Ambursa ta Sokoto? Ta Kebbi.
Ta jihar Kebbi.
Eh. Ita ce kan hanya ko in an baro Argungu za a tafi Sokoto ko?
Eh, in an fito birnin Kebbi za a je hanyar Argungu haka.
Hanya Argungu, eh, ina wucewa ina gani ana sa Ambursa.
Masha Allah, ya ɗaya.
To a nan kake?
Muna zama ƙoƙari malam, Allah ya saka alkhairi.
To amin amin, to muna godiya Malam Anas. Salamu alaikum.
Tambaya insha Allah.
To yanzu ba tambaya ake Malam Anas, ana magana ne akan yadda mutum zai kyautata alaƙarsa da Allah, ya duba mai Allah yake so, mai Allah baya so, ya yi ƙoƙari ya yi wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Daga nan da ake kirka.
Daga ina?
Daga nan da kirka.
Ya sunanka?
Da kai ne nake wala Allah ya saka da kai.
To mun gode, ya sunanka?
Rabi'u, Rabi'u.
Ok, Rabiu ko? To muna godiya, Rabiu. Mun gode, Rabiu. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Sunana Ibrahim Ahmed daga Abuja.
Ok, Ibrahim Ahmad, kana lafiya?
Lafiya lau, malam.
Ya Abuja?
Alhamdulillah.
To kana ji abin da muke tattauna, yadda mutum zai kyautata alaƙarsa da Allah ya zama na Allah.
Tabbas na ji maudu'i, malam.
Eh, to muna godiya, Ibrahim.
Masha Allah, na gode. Sai dai wani malam, wani dan tambaya nake da shi dan Allah, malam.
Eh, to ina jin ka.
Malam, ina hukuncin musulmin da yake aiki a hotel hakan nan? Yana da kyau ga musulmi ya yi aiki a hotel misali?
Ai mun yi bayani, shi hotel kala kala ne. Akwai hotel halal hotel, ko a Turai ma akwai. Za ka ga an ce ba giya, ba naman alade, ba karuwanci. Kawai kwana ake yi da biki da sauran abubuwa da ba su shaɓa shari'a ba. Nama kuma ba a sai da wanda yake na alade, ba a shan giya, ba a ba wa mutumin da bai da certificate ɗin aure ɗaki da mace. Ba a luwaɗi, ba a maɗigo, ba a ba wa ɗayan waɗannan a hotel ɗin. To kaga wannan shi ake kira halal hotel. Ba ga suna Saudiya ba? Ba ka je Saudiya ba, kaga hotel cike a Madina da Makka da Jidda da Riyadh, duka cike yake da hotels. Amma kuma kaga yanzu Hilton da yake Saudiya ai ba daidai yake da Hilton ɗin da yake Ingila ba.
Eh, tabbas.
Ka gane, kaga akwai Hilton a Saudi, a Makka, akwai Hilton a Madina, akwai Hilton a Jidda, akwai Hilton a America, akwai Hilton a Ingila, akwai Hilton a Faransa. To amma in ka je na Saudiya ba za ka ga giya ba, saboda dokar da aka ba su a rubuce, ba za su sai da giya ba, ba za su ba wa karuwai ba, ba za su ba 'yan daudu ko ba za a dinga biki ana baɗala ba. To kaga idan hotel ɗinka halal hotel ne wanda aka ba da dokoki na shari'a, to kaga za ka iya aiki a ciki ba wani matsala. Amma idan hotel ba halal hotel ba ne, to kaga ya dangana ga ɓangaren da kake kuma a ciki. Wani kaga shine mai sabis ɗin giya, wani ɗaki ne, wani lambo yake ba, wani shara yake yi, wani injiniya ne gyaran wuta yake yi, wani mai maintenance yake yi, wani kaza kaza yake yi. To kaga kamar su irin su banki ne. Kaga bankuna ai akwai na ruwa, akwai kuma wanda ba su amfani da ruwa, akwai kuma wanda suke cakudawa duka, komai da na halal da haram din duka, yake halal yake haram, bankin suna yi. To kaga duk mutum zai aiki irin wannan sai ya fara duba dokokin da suka kafa abin, ya kuma duba ya ga yaya matsayin abin yake kafin ya tantance a ina zai aiki, a ina ne ba zai ba. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Gaddafi a
Kaddafi.
Eh, daga ai ne malam.
To muna jin ka, Kaddafi, daga Ajingi.
Eh, daga Ajin gida duka gama ta.
To muna jin ka, Kaddafi.
Sai ne ayyukan lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To malam la.
Ya iyalanka?
Muna jin daɗi, malam.
To alhamdulillah, muna godiya, Kaddafi.
Yawa, na gode.
To shukran, a gaida mutanen Ajingi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Da Umar ne daga Maiduguri.
Umar Maiduguri.
Umar Maiduguri. Eh, malam.
Ya abin da ya fara a Maiduguri nan?
Wallahi har
To Allah ka mana sauƙi, Malam Umar.
Amin ya rabbi, malam.
Allah ka mana sauƙi.
Amin ya rabbi.
Allah shiga lamarin mu Allah.
Ina miƙa saƙon gaisuwa, malam.
To muna godiya, Malam Umar. Muna godiya, Malam Umar. To jama'a, nan za mu yanke haka saboda lokaci, ku yi haƙuri. Za mu ɗau na ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ana magana da Khalid ne daga Bauchi.
Malam Khalid, kana lafiya?
Lafiya kalau, malam.
Ya mutanen Bauchi? Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin amin, Malam Khalid.
Allah ya saka muku.
To mun gode sosai, Malam Khalid.
Wallahi malam, tambaya ne da ni.
To yi a gurguje, Malam Khalid.
Yawwa malam, wallahi in nayi alwala na kwanciya barci, na askar. To na ji fitsari kuma kafin bacci ya ɗauke ni, na je na yi na sake alwala, askar din sai na sake ko kuma?
Ba sai ka sake ba, ba sai ka sake, Malam Umar. Kawai sai ka sake yin addu'ar bacci.
Mafarki da kai, malam.
To Allah sa alheri ne mafarkin ni da kai da musulunci baki ɗaya.
Ta askar din la ilaha illa anta.
To Allah ya sa mu cika da imani, Malam Umar. Malam Khalid.
Har kamun alkhairi kuma.
A'a kai, abin da yawa. A'a kai, wannan mafarkin fa yayi. Iye, masha Allah.
Kuma kana ta
To Allah ya sa ya zai mana alheri duniya da lahira, Malam Umar. Malam Khalid. Mun gode, mun gode. To dole za mu tsaya haka, za kuma mu ba nema afuwa saboda lokaci ya ƙure, mun fara da wuri ba.
Shirinmu kamar yadda aka ci shine alaƙa da Allah, al'adab ma Allah, wanda mun kawo abubuwa da yawa, na gan aka koma za a ji su. Akwai Sha'ibu Jafar mai manja, Abubakar mai daga Birnin Gwari, sai kuma Isa daga Bunkure, Abubakar daga Qatar, sai Anas daga Ambursa, sai kuma Rabiu daga Lami da Crescent, sai Ibrahim Ahmad daga Abuja, sai Kaddafi daga Ajingi, sai Umar daga Maiduguri, sai kuma Khalid daga Bauchi. Muna godiya ga kowa da kowa da waɗanda suka ɗaukan mana shiri da waɗanda suka kawo mana shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.